اللهم انصر المسلمين المعذبين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin komi da kowa, mai yawan kyauta, mai yawan bayarwa, wanda yake kuma mai karimci, wanda hannayensa guda biyu suna shimfiɗi koyaushe, suna ciyarwa gwargwadon yadda Allah ta'ala ya so. Wayannan hannayen nasa masu yawan alkhairi ne, masu yawan kyauta ne, ba sa rewa. Wannan da ya zaɓa daga cikin halittunsa, ya zaɓi wanda ya fi kowa shimfiɗa alkhairi, wanda ya fi kowa bayar da alkhairi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana wannan saboda soyayyarsa ga Ubangiji da kuma neman ladarsa zuwa ga Allah da ƙari. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Ina kuma shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wanda ya faɗa a cikin hadisinsa maɗaukaki da yake cewa ma min yaumin, Annabi ya ce ba wani yini, yusbihu fihi al-ibad, wanda bayu suke wayuwar safiya a cikin wannan yini, face akwai mala'iku guda biyu da suke sauka a gare shi. Kowane bawa daga cikin bayan Allah yana da mala'iku guda biyu da Allah yake saukan masa, kuma kowanne daga cikin wa'annan mala'iku guda biyu suna addu'o'i ne guda biyu. Ɗaya yana addu'a ta alkhairi, ɗaya kuma yana addu'a ta sharri. Yana cewa, ya Allah, ka bayar da mayewa, ya Allah, ka maye mafificin alkhairi ga waɗanda suke ciyarwa. Wannan mala'iki addu'ar da yake yi kenan, yana addu'a ga waɗanda suke bayar da dukiyoyinsu saboda ɗaga addinin Allah, waɗanda suke bayar da abin da suka mallaka zuwa ga bayan Allah don tallafa musu. Wannan mala'iki abin da kawai yake cewa, ya Allah, ka maye mafi alkhairi ga waɗanda suke ciyarwa dukiyarsu saboda Allah. Mala'iki ɗaya kuma abin da yake cewa, ya Allah, ka ba wanda ke kamewa, wanda an marewaci, wanda baya bayarwa, wanda baya taimaka ma bayan Allah, wanda baya taimaka ma addinin Allah, Allah ka ba shi talafan halaka, ya Allah, ka ciyar da shi halaka. Wannan ita abin da wannan mala'iki yake yi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Allah yana faɗa a cikin littafinsa cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, in za ku faɗi magana, ku faɗi magana mai kyau, ku faɗi magana wadda a daidai. Kada a ji ƙarya daga bakinku, kada a ji cin mutunci daga bakinku, kada a ji wata kalma da bata dace ba wadda idan mutum ya faɗe ta zai samu zunubi, to kada a same ta daga bakinku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuka kiyaye wannan ƙa'ida, to shi ko Allah ya yi muku alƙawari cewa zai gyara sauran ayyukanku gaba ɗaya, ya kuma gafarta muku zunubanku. Haƙiƙa dukkan wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, haƙiƙa wannan ya samu rabo, rabo wanda yake mai girma a nan duniya da lahira. Ya ku ƴan uwana na imani, ku sani lalle musulunci addini ne da ya kwaɗaitar da yin sadaka da taimakawa da tausayawa ga waɗanda ba su da, musamman talakawa, ya kuma kwaɗaitar da mu dangane da yin sadaka da kyauta da kuma kyautatawa da tausayawa ga ma'abuta buƙata da talauci. Allah Maɗaukakin sarki ya jero gwaggwaɓan lada da sakamako mai girma a ranar tashin alƙiyama wanda Allah zai bayar da su wannan ainihin a sakamakon ga waɗanda suke ƙoƙarin taimaka ma bayan Allah. Allah Maɗaukakin sarki na cewa, ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun, ku ciyar daga abin da muka azurta ku gabanin wani yini ya zo. Allah ya ambaci wannan yini, ya sanya mishi nikra, ya nakkara shi saboda a nuna maka wani yini ne mai girman gaske. Sai Allah ce la bai'un fihi, wannan yini fa da ake son ka ciyar da dukiyarka fi sabilillahi kafin zakkuwarsa, yini ne wanda yake la bai'un fihi, wanda ba kasuwanci a ciki, wala khullatun, kuma ba wata ainihin soyayya ko ƙauna da take amfani a wannan lokaci, wala shafa'a, kuma ba wani ceto da yake amfani a wannan lokaci ga dukkan wanda ya mutu yana kafirci ko zalunci. Sai Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimai a wannan rana. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗaitar da masu imani kadai dangane da ƙoƙarin kyautatawa da yin sadaka da ciyar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu fi sabilillahi gabanin yinin alƙiyama. Kuma yana gaya mana wanda yini ne wanda idan an zo komai ya riga ya ƙare, ba kasuwanci, ba irin duniya ne ba wanda in ka yi asara za ka yi wurin ka koma kasuwa domin ka yi kwabarin ɗin abin da ka yi wanda ka rasa. Lahira in an tahi, duk abin da ka gani shine. In ka ciyar, ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka taimaka wa bayan Allah, to za ka ga abin kuma za ka yi murna da abin da ka yi. Idan ko ka riƙe hannunka, ka mayar da hannayenka hannuwan 'yan dambe, to lallai babu shakka za ka yi nadama gobe alƙiyama, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da sakamako gwaggwaba ga waɗanda suka yi wannan aiki muhimmi, a lokacin kuma kai ba ka yi ba, balantana ka samu wannan sakamakon. Don haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara tun gabanin wannan yini da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muna ishara zuwa gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake sake kiran masu imani da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga mafi kyawan ko mafi daɗaɗayan abin da kuka nema ko kuka ainihin watan nema na abinci, kayan noma ne ko abin da ya kama da shi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, kuma Allah ce ku ciyar daga abin da muka fitan muku daga ƙasa, wato kayan noma kenan. Ku ciyar da dukiyoyinku fi sabilillah ga bayin Allah da suke cikin halin ƙaƙa kai. Ku ciyar da dukiyoyinku da kun ka ainihin yi amfani kun ka noma a bayan ƙasa, abincin da kuka samu, Allah ce ku ciyar da shi ga bayan Allah wanda suke cikin halin ƙaƙa kai. Wani wuri kuma Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko, wasma'u wa ati'u, ku saurari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran ku zuwa gare shi, wa ati'u, kuma ku yi mai da'a in kun ji abin da ya kiraye ku zuwa gare shi. Don haka sai Allah ya kiraye ku ya ce wa anfiqu, ku ciyar da dukiyoyinku, khairan li anfusikum, ciyar da dukiyoyinku Allah yana ba mu labarin cewa shine mafi alkhairi gare ku ya ku bayan Allah. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi ingantacce wanda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka aiko mana, fiyayyen halitta wanda Allah ya aiko mana, kuma ya umarce mu da mu yi koyi da shi, kuma ya gaya mana lalle idan muka yi koyi da shi za mu tsira duniya da lahira. Allah yana cewa wa man yuti Allah war rasula, duk wanda yawa Allah da'a da manzo, to lalle fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Wurare daban-daban Allah yana gaya mana dukkan wanda ya bi manzon Allah, lalle babu shakka ya samu nasara a nan duniya da lahira. To wannan manzon da Allah ta'ala ya aiko mana kuma ya ce mana mu yi koyi da shi, ya ce wa in tuti'uhu tahtadun, in kuka yi mai da'a kun shirya. To shi wannan manzon da Allah ya aiko mana ya ce mu yi koyi da shi, Abdullahi dan Abbas ya ce ajwadun nas, shi ya fi kowa alkhairi, shi ya fi kowa kyauta, shi ya fi kowa sadaka, shi ya fi kowa tausaya wa marayu, shi ya fi kowa tausaya ma talakawa. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Amma dan Abbas ya ce ranar da ya fi koyo shi kyauta shine lokacin da Ramadan ya zo. Manzon Allah mai alkhairi ne, manzon Allah mai kyauta ne, manzon Allah mai sadaka ne, manzon Allah mai tausaya marayu ne, manzon Allah mai tausaya ma talakawa ne. Kuma shine aka ce mu yi koyi da shi. In muka yi koyi da shi, babu shakka mun shirya.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya fi iskan da aka aiko alkhairi. Wato idan iska ya zo, ba inda kake tunanin iskan nan ba zai zo ba. To alkhairin manzon Allah ya wuce iska. Ma'ana yadda manzon Allah yake yada alkhairi da watsa alkhairi, ya bayar da shi kowane ɓangare, to ya fi iska ma da yake zuwa ya watsa ƙasa nan, ya watsa iska nan ga ko ina iskan ya zo, to alkhairin manzon Allah ya fi wannan iskan. Wannan yana gwada mana cewa manzon Allah daga cikin manya-manyan ɗabi'o'insa akwai yawan alkhairi, akwai yawan kyauta, akwai yawan tausaya ma talakawa, akwai yawan tausaya ma marayu. Ya ku bayan Allah, da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma aka ce mu yi koyi da shi, mu yi koyi da shi a cikin wannan aiki. Ya ku bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani sahabi yake ba da labari, ya ce lalle wani mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya roƙi manzon Allah. Baka taɓa roƙon manzon Allah face manzon Allah sai ya baka. In ka ga manzon Allah bai baka ba, to babu abin da za a baka. Amma in za ka yi mai roƙo 1000, to zai baka kuma so 1000. In za ka yi mai roƙo so 10, zai baka so 10. In za ka yi mai roƙo 100, zai baka so 100 ɗin nan. Sai dai in abin da ke hannunsa ya ƙare, ya baka haƙuri. Wannan ita ce ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ake so mu yi koyi da ita. Wannan mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya roƙi manzon Allah dabbobi. Ya ga dabbobi nan ana kiwo bayan duwatsu guda biyu da ke bayan birnin Madina. Ya zo inda manzon Allah ya kai buƙatar, sai ya ce, ya manzon Allah, ka bani daga cikin wannan dukiya taka. Manzon Allah ya bashi, ya kwasa ya bashi. Wata ruwaya an ce ya bashi dabba 100, wata ruwaya an ce ya bashi sama ga dabba 100. Ya bashi dukiya, ya bashi dabbobi kowace kala. Wannan bawan Allah ya rugo da gudu, ya zo inda mutanensa, ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, aslimu, ku je ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Lalle manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yake kyauta, kyauta ta wanda baya tsoron talauci. Ku diba abin da manzon Allah ya bani. To haka ya zamanto da dama sun musulunta, sun miƙa wuya saboda alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku yi koyi da manzon Allah, ku taimaka ma talakawa, ku taimaka ma marayu, ku taimaka ma bayan Allah da annan cikin halin ƙaƙanikai, ba sa iya samun abin da za su ci. Ya ku ƴan uwa na imani, ku sani lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba ku dukiya, ya jarrabe ku ne da wannan dukiyar. Don haka duk wanda ya yi amfani da wannan dukiya wajen yi wa Allah da'a da yi ma Allah biyayya da ainihin koyi da manzon Allah, ya ce da dukiyarsa wajen ayyuka na alkhairi daban-daban, duk inda ake neman taimako ya yi ƙoƙarin bayar da wannan taimakon, lalle babu shakka to wannan dukiya ta zamo dalili na samun yarda Allah a gare shi da kuma samun aljannar Allah. Allah ta'ala yana cewa, innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafi, suka yi sadaka, suka yi kyauta, suka yi alkhairai, suka taimaka wa talakawa, suka taimaka wa marayu da sauran bayin Allah da suka cikin halin kakanikai. Allah ce suka yi wannan sirran, a ɓoye. Bayan Allah da dama za su yi alkhairi, amma ba sa kosa a haɗi, saboda kawai suna neman wannan abin ne a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yana daga cikin ladubban yin alkhairi, ka yi alkhairi kuma ka ɓoye wannan alkhairi. Duk da ko bayyanawa kai baka yi laifi ba, abin da dai Allah ke buƙata ka yi don neman yardarsa. In ka yi don Allah, to ko ka bayyana ma ko baka bayyana ba, to shi dai Allah ya riga ya karɓa. To amma bayan Allah, saboda tsintsar yi don Allah, za su yi alkhairi, za su yi kyauta, za su yi dukkanin abin da ya kamata su yi a cikin dukiyoyinsu, amma kuma Allah ce sirran, suna yi ne a sirce, a ɓoye suke, wa alaniyatan, kuma wasu lokuta suna yi bayyane, domin a yi ma bayyane ɗin akwai alkhairi a cikinsa. Idan ka yi bayyane, ka yi don Allah, to sai wani ya yi koyi da kai, a samu ire-iren ku sun yawaita. Domin wani baya iya alkhairi sai wani ya zabarar da shi. Gurin da ainihin ganin cewa wane ya yi alkhairi, to shi ke sawa shi ma yi alkhairi. Kuma ana son irin wannan al'amari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, wayannan bayan Allah da Allah yake ba mu labari, ya ce suna ciye da dukiyoyinsu a sirce da ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur, suna ƙaunar wani kasuwanci wanda ba faɗuwa a cikinsa, ba hasara a cikinsa. Shine kasuwancin da Allah ya kiraye masu imani cewa, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Allah ce, ko kuna so in nuna muku wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin zai tseratar da ku daga azaba mai radadi? Sai Allah ya ce, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah ce ku yi imani da Allah da manzansa, kuma ku yi jihadi da dukiyoyinku da kawunanku. Wannan shine kasuwanci da wa'annan bayan Allah suke nema a wurin Allah tabaraka ta'ala. Suna wannan ne li yuwaffihim ujurahum. Allah ce saboda Allah ya cika musu sakamakonsu, wa yaziduhum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga cikin falalarsa. Idan ka yi aikin alkhairi ɗaya, Allah ya yi alƙawarin zai baka lada 10, to sakamakon kayi wannan aikin Allah zai baka 10 kuma ya ƙara maka saboda ya ji daɗin abin da ka yi, don Allah mai godiya ne. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle al'infaq, taimako da mutum zai saboda Allah, ya ba da dukiyarsa don taimakon bayan Allah, ya ba da dukiyarsa don taimakon addinin Allah, khairun tuqaddimuhu li akhiratika, wani alkhairi ne fa kake ƙoƙarin gabatar da shi saboda gobe alkiyama. Kar ka yi tsammanin dan ka ɗauki kuɗinka ka bayar, a'a, kayi ne kawai dan wane ya beka ko dan wane ya kaza. A'a, ka kaddara cewa kayi wannan ne saboda ni wata ajiya ce ta musamman kake ajewa don gobe alkiyama. Kuma ita wannan alkiyamar ba mamaki tana nan kusa gare ka, don da ka mutu alkiyama ta tsayu gare ka. Malamai suke cewa wa man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu to alkiyama ta tsayu gare shi. Don haka wannan alkhairin da kake yi, kana ce da dukiyarka saboda Allah, duk inda aka nemi taimako gwargwado za ka yi, ka taimaka ma addini, ka taimaka ma bayan Allah, ka taimaka ma miskinai, ka taimaka ma fuqara'u, ka taimaka ma ainihin marayu. Wannan wani alkhairi ne kake ajewa dan uwa zuwa ainihin gobe alkiyama, kuma ba mamaki alkiyama tana nan kusa gare ka. Don haka ya kai bawan Allah, Allah ta'ala yake cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum, babu wani abin da za ku gabatar dan kawunanku min khairin, na alkhairi, komai karancinsa, face tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah aje, baya gara baya tsutsa, yana nan aje, kuma Allah zai ƙara muku a cikin falalarsa. Don haka ya ku bayan Allah, ku sani daga cikin amfanin sadaka, daga cikin amfanin taimako, daga cikin amfanin alkhairi shine ainihin alkhairi da yin sadaka da taimako yana ainihin bice waton kurakuranka da zunubanka. Allah ta'ala yana goge ma kurakuranka, yana goge ma zunubanka a sanadiyar kawai sadaka. Kamar yanda ruwa suke bice wuta, to haka ainihin sadaka da taimako yake ainihin goge zunuban bayan Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa tasaddaqu, ku yi sadaka ya ku bayan Allah, walau tamratan, in ba hali, manzon Allah ce ko da kura dabino ne, fa innaha tasuddu min alja'i, domin wannan dabinon da zaka ɗaukar ka bayar saboda Allah yana ainihin wato magance yunwan mai yunwa. Manzon Allah ce kuma abu na gaba, wa tudfi'ul khadi'a, wannan dabinon da ka ciyar fi sabilillah yana ainihin bice kurakuranka kamar yadda ruwa suke bice ainihin wuta. Ya ku bayan Allah, na daga cikin amfanin sadaka, ita sadaka wanda kuke gani da kyauta, taisiru ala ibadillahi almu'minin, kana sawwaqawa ne, kana tausayawa ne, kana taimaka ma bayan Allah ne mu'minai, kana sawwaƙa musu bayan suna cikin tsanani. Domin wani idan an bashi alkhairi a wani yanayi da yake ciki, wallahi sai ya zubar da hawaye saboda farin cikin abin da kai masa. Sati 3 da suka wuce, wani bawan Allah ya umarce mu cewa don Allah mu je asibiti, duk wani bawan Allah da saman gadon asibiti wanda aka bashi gado yana kwanci saman gado, a rubuto mai sunansa. Aka rubuto mai sunansa, ya ɗauki kuɗi ya ba su, a ce naira 10,000 10,000, duk wanda a saman gadon asibiti a ba shi wa'annan kuɗi. Wallahi da dama akwai waɗanda muka iske suna cikin halin ƙaƙa kai, an rubuta kuɗin magani, ba magani, ba abinci, ba abin da za a sha, sai a miƙa ma naira 10,000 a ce in ji wani bawan Allah. Wallahi akwai wadda aka ba su sai da ta kasa amsa wa'annan kuɗi. Abin da take cewa bayan an bata kuɗin, ta ce wallahi kwanan ta 2 ba su ci komai ba suna wannan asibiti, kuma a ƙarshe ga takardar magani, ba su da kuɗin sayan magani. Ya ku bayan Allah, ire-iren wa'annan bayan Allah suna nan cikin asibitin nan mu ba su iya lissahuwa. Mun tarar da wata buyar Allah, an rubuta mata takarda cewa dole sai an sama majinyacin ta jini, babu jinin da za a ɗiba, babu kuɗin da za a sai kayan jini. Tana kai kawo cikin asibiti, ba ta san ma abin da ta yi ba, kuma ga majinyacin yana cikin halin ƙaƙa kai.
Ka ce ma kina ɗaukar rai, babu jinin, balantana ma abin da za a sai kayan jinin. Ire-iren waɗannan bayan Allah, ya ku bayan Allah, waɗanda ma Allah ya hore ma jini lahiyayye, don Allah akwai buƙatar ku taimaka da wannan al'amari a asibiti. Wallahi so da yawa marasa lahiya sukan mutu sanadiyar ana neman jinin da za a samu su babu. Kuma wannan yana daga cikin hanya ta taimakon bayan Allah. Ya ku bayan Allah, Allah ya taimake mu. Satin da ya gabata ma mun samu labari, bayan wancan alkhairi ya gabata ga ainihin waɗanda suke kwance asibiti, satin da ya gabata ba mun samu labarin cewa kuma wani bawan Allah shi ma ya zo ya sake yin irin wannan alkhairi. To ya ku bayan Allah, muna kwaɗaitar da ku irin wannan alkhairi. Wallahi babu shakka ba ƙaramin alkhairi ne ba. Kuma duk wanda ya dage akan irin wannan alkhairi zai ga abin da zai gani nan duniya da kuma lahira na alkhairi. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man naffasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya kuranye ma mumini baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, yana cikin wata damuwa, yana cikin wani baƙin ciki, ba lafiya, ba abinci, ka zo ka bashi kuɗi, ka bashi abinci, ka kuranye mai baƙin ciki. To manzon Allah ya ce dukkan wanda ya kuranye ma ɗan uwa musulmi baƙin ciki a nan duniya, to shi ko Allah zai kuranye mai baƙin ciki gobe alkiyama. Ya ku ƴan uwa, bawa baƙin ciki da ya kai baƙin ciki na ƙoli kuma baƙin ciki ranar tashi alkiyama. Domin shi in an yi baƙin ciki a wannan lokaci, to za a tabbata ne cikin baƙin ciki fa. Duk wanda ya haɗu baƙin ciki gobe alkiyama, to zai tabbata cikin wannan baƙin ciki. Don haka za ku ga a ainihin Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala in shi na ba mu labarin mutanen kirki, sai na cewa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba sa tsoro kuma ba sa cikin baƙin ciki. Domin a gwada maka baƙin ciki gobe alkiyama wallahi ba ƙaramin musiba ce ba, za ka tabbata a cikinsa. Baƙin cikin duniya kuma ba ka tabbata a cikinsa, za ka yi, ka yi, ka yi, lokaci ya wuce kuma abin ya koma tarihi. To amma in ka cire mu mutum baƙin cikin duniya, Allah ya yi ma alƙawali wanda babu saba akan wannan alƙawalin, sai Allah ya cire ma baƙin ciki gobe alƙiyama. Ya ku bayan Allah, muna tare da bayan Allah daban-daban da suke cikin halin kakanikai. Wani abin da baƙin cikinsa bashi ya kewaye shi gaba da baya, ba abin biya, bai san lokacin da zai biya wannan ainihin bashin ba, kuma yana tuna wannan bashin, yana baƙin ciki akan wannan bashin. Ire-iren su a taimaka musu, a tallafa musu, a cire musu wannan baƙin ciki. Wani abin da baƙin cikinsa, abin da zai ci a cikin yini, idan ya fito kullum tunaninsa ya zai samu ya ci abinci, kuma duk lokacin da ya tuna bai samu abincin ba, zai shiga cikin damuwa da baƙin ciki. To ku cire ma bayan Allah wannan baƙin ciki. Allah ya yi alƙawarin zai cire muku baƙin ciki ranar tashi alƙiyama. Kuma ainihin baƙin cikin tashin kiyama shine baƙin ciki na ƙoli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, lalle sadaka da kuke gani wani abu ne wanda duk lokacin da ka yi shi, Allah zai maye maka mafificin abin da ka bayar. Idan ka bara ₦1000 fi sabilillah a nan duniya ma cikin dukiyarka, Allah zai ƙara maye maka fiye da abin da ka bayar. Kuma a ƙarshe Allah ya aje ma sakamakon wannan abin, gobe alƙiyama ya baka abin. So da yawa bayan Allah sun jarraba, suna cikin matsala, amma su ga wani ɗan uwansu wanda ke su matsala, su ɗauki abin da suka mallaka su bayar, nan take Allah mai san maka abinka, ko ma mafifici abin da ya lunka lunki ba lunki na abin da ka bayar. To wannan shine al'adar Ubangiji, shine ɗabi'ar Allah. Duk lokacin da ka yi saboda shi, to shi ko Allah zai saka ma tun nan gidan duniya. Kuma ba wai ya baka ne ba, a'a, zai aje ma abin ne gobe alkiyama kuma ya baka sakamakon wannan abin da ka yi. Don haka ya ku bayan Allah, Allah yana cewa a cikin wani hadisi na ƙudsi, Allah yake cewa yabnu Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq, ka ciyar da dukiyarka fi sabilillah, unfik alaika, sai a ciyar da kai kai ma. Ka bayar da sadaka, Allah zai baka. Ka bayar da kyauta, Allah zai baka. Ka taimaki talakawa, Allah zai taimake ka. Ka cire musu bakin ciki, Allah zai cire ma bakin ciki. Ka cire musu damuwa, Allah zai cire ma damuwa. Duk wanda ka taimaka ma ka cire mai damuwa, wallahi sai Allah ya cire ma damuwa a nan duniya. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, bayanai sun zo daban-daban da suke nuna cewa yin sadaka yana daga cikin abin da yake rufe asirin bawa, ya kuma kuranye maka damuwa, ya kuma tunkuɗe maka bala'o'i. So da yawa akwai bala'in da yake tunkaro ka, Kai baka sani ba, Allah kada ya sani, amma sanadiyar alkhairinka da kyautarka da taimakonka sai Allah ya tunkuɗe maka wannan bala'i, kai baka sani ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Shine wani malami yake cewa so da yawa dafa'at an sahibiha abwaban min albalaya, so da yawa sadaka ta tunkuɗe ma bawa wasu babubbuka da an ka buɗo mai na bala'i da musiba, amma sanadiyar ina sadaka, ina taimakon bayan Allah, ina taimakon addini, sai Allah ya tunkuɗe mai wa'annan bala'uka. Allah ya ce ba mai yadda ba, wancan bawa ne da yake tausaya mu talakawa, wancan bawa ne da yake taimakon addini, wancan bawa ne da yake taimakon marayu, don haka ba za mu yadda wannan bala'i ya kai gare shi ba. Bala'in da Allah kadai shi kadai ne ya san zai same ka, amma sai Allah ya tunkuɗe maka shi. So da yawa Allah ta'ala ya jikan wani mutum da aka rubuto ma kaddara ta azaba, amma sai Allah ya tausaya masa, ya ji kansa. Saboda me? Saboda yana ainihin tausaya mu bayan Allah. So da yawa Allah yake cire ma wani baƙin ciki da damuwa da an ka kaddare shi da samu, sanadiyar kawai yana cire ma bayan Allah baƙin ciki da damuwa. Sai Allah ya ce wa mai yadda ba, wannan baƙin ciki ba zai zo gare shi ba, sai Allah ya kare ka daga wannan abin. Ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu taimaka wa bayan Allah, mu tallafa ma ainihin addini. Kada mu ji rauni, kada mu ji kasala kowane lokaci wajen taimaka ma addini ko bayan Allah. Wallahi mu sani muna ainihin tanada ma kanmu ne, muna gyara alƙiyaman mu ci gobe alƙiyama. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Da wannan nake kira akan cewa an ce a gaya muku masallacin Sonani, wato ana ƙoƙarin a kewaye wannan masallacin da haraba, ma'ana a mai katanga. Wannan yasa suka aiko suna neman tallahi na kayan aiki ko kuɗi ko siminti ko sauran ko rodu ko abin da ya kama da shi, kuma wanda zai bayar ya kai can Sonani. Akwai kwamiti da an ka ainihin naɗa wanda suke amsa wannan taimakon. Wato ana sa a zagaye wannan ainihin watan masallaci ne. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku ikon taimakawa. Allah ya taimaka mana, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.